Ɗan siyasa Aminu Warkal, wanda ya saba yi wa siyasa hawan ƙawara, wanda ya saba yin magana akan komai da ya shafi siyasa ko wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. Sai dai wani lokacin yakan tsoma baki a ɓangaren da ba nasa ba, shine ɓangaren ilimin addini. Bana kore masa cewa bai san komai ba, bana ƙoƙarin cewa bai san komai ba. To amma sanin ɗan wani abu daban, sanin abubuwa da yawa daban, samun ilimi daban, sanin wani abu na ilimi daban, ka taɓa makarantar allo daban, ka zama malami abu ne daban. Ilimin addinin Musulunci abu ne da yake da faɗi, yake da yalwa, kuma yake buƙatar bayani daga wajen ahalinsa, wato malamai. Malamai su ne waɗanda suke ƙarar da rayuwarsu wajen siyan littattafai da bincike a cikin littattafan, bibiyar malamai 'yan uwansu don neman fa'idoji, har da abin da malamai suke yi na tafiya wani garin domin jiyo hadisi guda ko hadisi biyu, har da abin da malamai suke na haɗuwa a tsakanin su riƙa muraja'a ta abin da suka haddace tare da yi wa junansu gyara. Haka suke ƙarar da rayuwarsu wajen koyo, koyarwa, karantawa da rubutawa, ilmantarwa da faɗakarwa, da ƙoƙarin yin aiki da abin da suka sani. Tun suna ƙanana har suka girma suka zama baligai, har suka yi tsufa suka yi furfura, yayin da wasu ma akan wannan hanya suke mutuwa. Kaga babu adalci wani can da ya shagalta da siyasarsa ko shagalta da sharholiyarsa a social media ko shagala da kasuwancinsa, kwatsam a zo batun addini ya tsallan baɗake ya ce ya fi malamai sanin me za a ce, ko zai iya gaya mutane abin da yake daidai ba tare da duba da kunzugun malamai da ke kewaye da shi a garinsu ko a jiharsa ko a ƙasarsa ko ma a faɗin midiya gabaki ɗaya ba. Aminu Warkal bai adalci ga malamai ba, ya fito kwatsam kawai a midiya yana magana cewa ai auren mutu'a ya halatta, ai Sayyidina Umar ne ya hana su auren mutu'a, ai ga Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce kaza. Duka maganganu ne dai ba daga doro na ilimi ba, ya magana ne daga doron zuciyarsa. Sheikh Lawan Abubakar ya yi tsokaci game da wannan batu bayan an yi tagging ɗinsa, ya ji ya ga bidiyon. Ya nuna mamakin sa karara akan yadda ya tsokaci akan abin da bai ma sani ba. Malam ya kalubalance shi akan cewa da wahala a ce ya taɓa maganin wani littafi wanda ya ambaci haka. Kawai ya ji ana faɗa ne. To sai dai abin da da yawa mutane ba su sani ba. 'Yan Shi'a suna da abubuwa da yawa masu ban mamaki wanda musulmin ƙwarai ba zai karkata gare su ba balle ya ɗauka. Su kansu a Shi'ancin akwai waɗanda suke sukar irin waɗannan abubuwan. Daga ciki akwai auren mutu'a. Wannan auren mutu'ar wani abu ne da duk wanda zai ma magana zai ce an taɓa yi a Musulunci, amma ba zai iya ce maka addinin Musulunci ya taɓa cewa a yi da sunan ibada ba. Asali auren mutu'a yana cikin jerin aurarruka na jahiliya. Addinin Musulunci da ya zo ya tarar da Larabawa suna yin aure aure kala kala, daga ciki har da auren barbara, nikahul istibda, ta yadda mutum zai tura matarsa ta je wajen wani mutum ya je mu'amala da ita ta tsawon lokaci, in ta samu ciki ta dawo, in ta haihu dan nasa ne, wai da nufin samun wani ɗa jarumi saboda wancan jarumi ne ko saboda ba haihuwa dan ya samu ɗa. Daga cikin har da jera mata kamar mata guda ainihin wato maza kamar guda bakwai su je su ko tara, daga bakwai zuwa tara dai, su je su zakkewa mace ɗaya. Idan ta haihu sai ta duba wanda take ganin ainihin wato ko ta fi so a ciki, sai ta ce shine uban ɗan. Daga ciki har da mace ta zo kamar mutum 100 su zake mata. A cikin mutum 100 nan mutane masu yawa, ƙarshe za ta zaɓi wanda ta fi so ta ce shine uban ɗan. Duka waɗannan ayyuka ne na jahiliya da addinin Musulunci ya zo gaba ɗaya ya rushe su. Aure ɗaya ya tabbatar, shine auren da aka sani wanda addinin Musulunci ya tabbatar, wanda dukkan fiɗirori na al'umma sun yarda da shi, shine auren sadaki da waliyi. A samu shaidu, a samu waliyi, a samu ainihin wato shaidu, a zo a ɗaura aure. Shine irin asalin auren da aka sani wanda al'umma suke yi ba tare da wata tsangwama ko ta kyara. Amma irin waɗancan aururrukan wanda auren mutu'a yana cikin su, wanda namiji kawai zai ga mace ta masa ya bata wasu ɗayan kuɗaɗe su keɓance shi da ita awa 1, awa 2, gaba ɗaya da Musulunci zo sai hana wannan auren sati 1, sati 2, ba tare da wani wali ba, ba tare da wasu shaidu ba. Duka addinin Musulunci ya rushe auren mutu'a, ya sa shi a cikin jerin sahun ayyuka na zina. Abinda jahilai ba su sani ba da yawa daga cikin su shine da addinin Musulunci ya zo, hatta aure haihuwar da aka yi ta fuskar zina addini bai hada ni da ita ba. Da addinin Musulunci ya zo, annabi ya fara kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, an gina sabuwar shari'a ne a bisa doro na umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba lokaci guda ba. Da a yi ko azumi ba a yi, da ko zakka ba a fitarwa, a hankali ake fitarwa. Baka san cewa da an sha giya ba, a hankali aka hana. Baka san cewa da an ci naman jaki, duk a cikin addinin Musulunci a hankali aka hana. Addinin Musulunci bai hana waɗannan abubuwan lokaci guda ba sai dan me? Ya tarbiyantar da tunanin mutane akan sabawa da ɗaukar shari'a. Daga lokacin da umarni ya zo, an hana kaza, an hana kaza, duk wanda ya aikata ya aikata haramci. Giya bata zama haramun ba sai bayan an haramta, dan har sha ake a zo a yi sallah. To haka shi ma auren mutu'a bai zama haram ba sai ranar da aka haramta. Manzo Allah ya hana, hadisi ne ingantacce kamar da Malam Lawan zai muku bayani filla filla game da shi wannan batu wanda ake cewa Aminu Warkal ya ɗauko yake so ya shiga fagen da ba nasa ba. Abin takaici, a wannan lokacin Shi'a suna ruɗa wasu matasa, suna jefa su akan wannan harkar. Sai dai na kalubalanta su ta fuskar hankali.
Zakzaky zai da ayi da 'ya'yansa? Wani malamin Shi'a ne zai iya turo maka 'yarsa kai mutu'a da ita? A fatawarsu sukan ce ma a iya da mata aure. Ko akwai malamin Shi'a da zai da ayi da matarsa? Duka waɗannan ayyuka ne na jahiliya da musulunci ya zo ya rushe, amma kuma masu son zuciya, makwaɗaitan mata, ba su yadda sun bari ba, suka ci gaba da yi da sunan cewa wai wannan abin an yi addinin musulunci. Sai wata to giya ma sai ku sha, ai an taɓa sha a zamanin Annabi, amma daga baya aka hana. To auren mutu'a ma daga baya aka hana. Kada in cika ku da surutu, bar haɗa ku da Sheikh Lawan Abubakar ya muku tsokaci akan abin da Aminu Warkal yayi na wato hawan kawara da shishigi ga addinin musulunci. Muna fata saƙon malam ya kai gare shi, ya ba shi ikon kamewa daga abin da yake faɗi.
Sannan abu na ƙarshe da zan cika da shi, akwai wani ɗan TikTok kuma ɗan siyasa da ya fito ya yi wasu maganganu. Mutane sun yi ta tagging ɗina cewa in yi magana a kai. Saboda muhimmancin maganar yasa zan yi, ba na buƙatar sai na yi ishara zuwa ga sunansa, ƙila wasu daga cikin ku sun gani. A cikin maganganun nasa yake cewa, yana magana akan auren mutu'a, sai ce auren mutu'a, Sayyidina Ali ya ce ba dan Umar da ya hana auren mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaƙi. Da haka sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mutu'a ba, Sayyidina Abubakar bai hana mutu'a ba, Umar ne da ya zo ya hana. Shi kuma Sayyidina Ali da ya zo sai ya ce ba dan Umar da ya hana mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaƙi. To ko ya sani ko bai sani ba, na san ba dole ba ne ya zama ilimin sa ya sani ko ya kai ya sani. Na san ita wannan kalmar yanzu da za a shaƙe shi a ina ya ganta a rubuce, wallahi bai san inda ya ganta a rubuce ba, jiya ana faɗa ya faɗa. Tabbas wannan magana cewa ba dan Umar ya hana mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaƙi, an rawaito ta daga Sayyidina Ali, a wani wajen ma daga Abdullahi dan Abbas. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo ta a cikin tafsirinsa, Al-Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur, Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo a cikin Musannaf. Da haka magana akwai ta. To amma me ake nufi da ita? Ana nufin Sayyidina Umar ne ya fara hana ta? Ƙarya kuke yi. Ku koma duka littattafan sunna inda aka rawaito waɗannan, kuma an rawaito hadisan da Annabi ya hana. Abin da ya rage shine a gaya maka me ake nufi da maganar, saboda akwai maganganu na ilimi wanda idan baka je makaranta ba, a titi ka tsince su, sai ka ɗauka sun ci karo. Ba cin karo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya hana mutu'a da hadisin Sayyidina Ali a yaƙin Khaibar. To me Ali yake nufi da ya ce ba dan Umar ya hana ba? Abin nufi, ba dan Umar ya ɗauko dokar ya kaɗe mata ƙura, ya ƙarfafa ai aiki da ita ba, to da mutane sun ci gaba da yin abin sako-sako. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana yin mutu'a, sahabbai manya wanda suke tare da shi a wajen yaƙi ne sun ji. To amma labarin bai shiga ko ina ba. Da haka an ci gaba da yin mutu'a har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ga waɗanda labarin bai ishe musu ba. Har Abubakar ya zo, Abubakar ya zo cikin ƙalubale. Dan sayyidina Abubakar yana hawa ana rantsar da shi halifa, project na farko da Abubakar ya fara yi shine zartar da Jaishi Usama, wata rundunar yaƙi da Annabi yana cutar ajali ya naɗa su su tafi yaƙin. To amma da suka ga yanayin jikin Annabi ya rikice, sai ba su tafi ba. Abubakar yana zama halifa, project ɗin farko da ya fara sawa hannu shine a tafi wannan yaƙin. To kaga ya shigo office da me? Da ƙalubale. To amma da Umar ya zo kuma, Abubakar ɗin nan kwata-kwata shekara 2 ya fa da wata 8 ko wani abu makamancin haka, bai daɗe ba. Da haka Umar yana shigowa a lokacin abubuwa sun daidaita. Sannan Umar Allah ya bashi tsawon lokaci yana halifanci. To da haka shi ya ɗauko irin waɗannan fayil ɗin ya karkaɗe musu ƙura, tunda shi ya taɓa jin Annabi ya ce haramun ne, da haka ya tabbatar kuma ya sa doka mai zafi akan abin. Misalan irin wannan suna da yawa. Yanzu a Kano akwai Hizba. Me Hizba take yi? Mafi girman aikin da Hizba take yi? Kama yan gudu ibnin da giya. Yanzu sai mu zo mu ce Hizba ce ta haramta shan giya? Amma me za mu ce? Hizba da daga cikin abin da Hizba ta fi bawa muhimmanci, kama yan gudu ibnin, hana karuwanci, hana gidajen gala da sauransu. Ba ana nufin Hizba ce ta hana ba, tuntuni hanin akwai shi. Amma wannan yana daga cikin abin da Hizba ta sa a gaba wajen ganin ta yaƙa. Manzo Allah ya tafi ya bar duniya da haramcin shan giya. Amma har ya bar duniya akwai ba wanda suke shan giya? Dan wani sahabi ya zo a gwamnatinsa ya ce cikin abin da za mu yaƙa akwai shan giya, sai a ce shi hana shan giya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin abin da Annabi Isa in ya zo zai yi, Zai kashe alade, zai hana, zai ɗora dokar jizya akan Kiristoci ko kan dukkanin wasu kafirai. Shin Annabi Isa shi yayi wannan abun ko kwa daman akwai shi zai zo ya ƙarfafa ne? Shi zai zo ya ƙarfafa ne. Yanzu alade cin sa halal ne? Ba a ci a yau? To amma Annabi Isa idan ya bayyana, cikin manyan project ɗin da zai yi a duniya, ganin an daina cin alade. Dan shi bin aladen ma zai rinka yana kashewa. Kaga mu musulmi a yau ba ma kashe alade, amma ba ma me? Ba ma ci. To Annabi Isa shi zai zo ya ƙarfafa dokar, ya hana cin aladen, ya yaƙi masu cin aladen, ya ma kashe aladen. Manzo Allah ya ce wa yaqtulul khinzir, zai zo ya rinka jizya shi haraji da ake karɓa daga wajen wanda duk ba musulmi ba in zai rayu a ƙarƙashin gwamnatin musulmi. Da Qur'ani ya tabbatar: qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma wala yadinuna hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum. Annabi Isa idan ya zo zai kaɗe wa fayil ɗin jizya ƙura. Malaman musulunci suka ce ba shi ya zo da dokan ba, dan in ka ce shi ya zo da ita, to ya zama wani annabi bayan manzon Allah, ya zo da wata shari'a bayan annabi ya tafi, wanda kuma babu wannan. Ka kudirce wannan kafirci ne. Ko Annabi Isa ne kace zai zo da wani hukunci bayan annabi, to ka ce ƙofar annabta ba a kulle ta ba. Da haka malamai suka ce hukuncin akwai shi daman a zamanin annabi, amma lokacinsa ne ba zai fara aiki ba sai Isa ya zo. Kamar sallar asubar gobe ce, babu ita, amma za ka yi ta yanzu? Sai yaushe? Sai lokacin ta yayi. To da haka shi wannan da ya saki wannan maganar, wanda zai ruɗu da yawa daga cikin mutane, na farko su gane ba malami ba ne ba. Kuma kamar yadda na faɗa, na rantse muku da Allah da ya ɗaga sama babu turaku, sai dai in yanzu in ya ji wannan ƙalubalen ya je a nuna masa inda maganar take, amma na san a titi ya tsince ta, bai san ina take ba. Yanzu da zaka ce to da kace a Sayyidina Umar ne ya hana auren mutu'a, ba dan shi ba da ba wanda zai zina sai shaqi. Karanto masa hadisin Sayyidina Ali da manzo Allah ya ce inna Allah harrama nikahal mut'ati wa lahamal humuril ahliya. Sayyidina Ali ya rawaito wannan hadisin. Manzo Allah ya ce Allah ya haramta muku auren mutu'a da cin naman jakin gida. Tare manzo Allah ya hada su ya haramta a shekarar da aka yi Khaibar, shekara ta 6 bayan hijira. Da zaka kawo masa wannan hadisin, rikicewa zai. Ya ce masa to kuma ai ga Sayyidina Ali ya ce annabi ne ya haramta, to kuma ya zaka hada maganarsa da yake Umar ya hana? Abin nufi haramcin akwai, amma Umar ne ya kaɗe wa abin kura. A ka'ida ta siyasa, tunda siyasa ne, akwai abin da 'yan siyasa suke cewa continuity, shine ci gaba da aikin baya. Idan wani yayi aiki ya wuce a mulki, in wani ya zo yakan sabo da wannan abin, ya daɗa ɗaukar sa, ya muhimmantar da shi, ya ɗora akan abin da na bayansa ya wuce. To wannan akwai shi a musulunci. Sayyidina Umar ya ci gaba ne da abubuwan da suka gabata, ciki har project ɗin da annabi ya bari Umar ya ɗora, project ɗin Abubakar Umar ya ɗora, kamar yadda shi ma Abubakar farkon project ɗinsa ci gaba ne da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na jaishi Usama. Wannan shine amsar da zan bayar, duk da ta yi tsawo, amma dai la'alla saƙon zai isa zuwa ga mutane. Da haka da wannan nake jan hankali musamman.
To Allah ya saka malam da alkhairi, ya biya da gidan aljanna, ya sa wannan saƙo ya kai inda ya kamata. Hakikanin gaskiya, kamar da na riga ne bayani a farko, wani zamani ne muke ci na fitina. Fitintunu sun yawa, sharri ya riga ya game mutane. An waye gari a yanzu fa dole fa malamai su tsaya tsayin daka wajen yaƙi da sharri. Kai ka ce mutane kawai su suke da ƙarfi sai sun faɗa wuta, ana roƙo su amma suna fusgewa. A irin wannan lokacin kowa na iya magana a cikin addini ba tare da ya ji tsoron Allah ko tunanin makomar abin da ya aikata ba. Da haka muna nasiha ga Aminu Warkal ya ji tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya koma ga malamai ya ji mai hukuncin wannan abin. Ya je ya saurari hadisai da ayoyi da malamai suka yi magana akan hukuncin wannan abin. Idan har yana ganin cewa wannan abin halal ne, to ya ba da matarsa ayi da ita, domin masu cewa a iya yi suna ba da matansu. Yana da ya mace, mun kalubalance shi ya ba da dama ayi da yarsa. Duka fa magana ce ta zina, ba magana ce ta addini ba, ba magana ce ta aure ba, magana ce ta more 'ya'yan mutane. Shi yasa zaka tarar da cewa in ka je ƙasar Iran, waɗanda suke irin waɗannan abubuwan suna nan sun buwaye ƙasar, ba su da yanci irin na sauran 'ya'ya. Hatta kai ga akwai ma wasu rahotanni da ke cewa ana sun taɓa yin zanga-zanga cewa sai ana bambanta su da sauran 'ya'ya, saboda ta irin wannan hanya aka haife su. Duka waɗannan a magana ta gaskiya 'ya'yan zina ne, ba 'ya'yan aure ba ne ba. Sannan idan muka duba abin a hankalce mu nazarta, na taɓa kalubalanta shekaru da ɗan dama, za a yi irin shekara 7 ko 10 baya, na dai manta adadin shekarun. Na taɓa rubutu a Facebook na kalubalanci masu yin wato shi wannan auren mutu'a ɗin. Nake cewa shin da za mu kaddara wani mutum yana da 'yan mata uku ko huɗu, sai wacan ta yi mutu'a, wani ya zo kawai daga Lagos ya yi auren mutu'a da ita, ya mata ciki ya tafi. Wani ya zo daga Abuja ya yi auren mutu'a da ita a jihar su, ya mata ciki ya tafi.
Ita ma waccan haka, ita ma wannan haka, duka 'ya'ya hudun nan kowace ta ciki suka haifi 'ya'ya, ya za a yi da waɗannan 'ya'yan? Sannan waɗannan 'yan matan da aka yi wa ciki ta auren mutu'a, waye zai aure su a matsayin budurwa? Wannan ƙalubale ne babba da ya kamata masu auren mutu'a su gane ɓannar da take cikin haka. Sannan da za a samu wata mace da namiji a kama su a wani guri, in suka ci auren mutu'a za a yi suka yi, da me za a iya kuɓutar da su? Za a iya tabbatar da cewa ba irin waccan zinar bace, irin zinar mutu'a ce, a bisa halattawa da kuke. Hatta a halattawa da suke yi, kawai mutane za su riƙa yin sharholiyarsu ne, su yi abin da suka ga dama, a haifi 'ya'yan da ba su da uba, a yaɗa cututtuka, a yaɗa ɓanna a cikin al'umma, a halattawa mutane bin matan mutane. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Babu wani abu a cikin auren mutu'a sama da abin da ke cikin zina. Babu maraba tsakanin kowace irin zina da auren mutu'a. Da haka kada wani ya ruɗu ya ce wai an yi saɓani, babu saɓani. Ko a wani ya ce da kai mazhaba wata mazhaba ce, babu wata mazhaba. Abu ne da musulmi suka haɗa akan haramcinsa. Sabanin da aka taɓa yi a farko ne kafin tafiya ta nisa, mana bayan Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ba kamar abubuwa ne da suka shahara ba ko a zamanin sahabbai. Auren mutu'a ba wani abu ne da ya shahara ba, ba kamar irin su cin naman jaki ba ne ko su shan giya. Hatta ma naman jaki shi ma lokacin da aka hana akwai da bayani bai je musu ba sai daga baya. Amma giya ita da ke an shahara, ta shahara sosai, aya ta sauka cokam, sai gashi ainihin wato kowa ya ji. Amma irin su auren mutu'a abu ne da ba ma kowa ne yake yi ba. Shi yasa a wannan lokacin ba kowa ne ya ji ba, aka samu wasu cikin sahabbai suka ci gaba da fatawar yi bayan ta bayyana a gare su cewa dama Annabi ya hana, bayan hujja ta zo musu suka daina wannan fatawar. To amma bayan nan malamai sun haɗa akan haramci, ijma'i ya kullu, duk wani wanda ya zo yake yi auren mutu'a ba shi da maraba da kowane irin mazinaci. Za a masa bulalar zina in bai shi da aure, za a yi masa haddin zina ta hanyar jefe shi idan yana da aure. Wannan ita ce magana tabbatacciya. Duk wanda ya aure mutu'a zina, kuma zina mafi alhaki, domin ta hada da izgilanci ga addinin Allah subhanahu wataala da buɗe ƙofar sharri a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin fitinannu waɗanda suke son dole sai sun yaɗa sharri a cikin al'umma. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.